Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Shekaru 35 da suka gabata ne aka fara keɓe ranar cutar sida ta duniya. An keɓe ranar 1 ga watan Disamba na kowace shekara ne da zimmar wayar da kai a game da cutar HIV da AIDS, sannan kuma a baiwa masu fama da cutar a faɗin duniya goyon baya. Taken ranar ta bana shine World AIDS Day 35. Ka tuna sannan ka ba da gudunmawa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce HIV ta laƙume ran mutum sama da miliyan 40 a faɗin duniya. Sannan ta ci gaba da kasancewa mafi girman matsalar lafiyar al'umma a duniya. Ya zuwa yanzu dai ba a samo maganin cutar HIV ba. Sai dai kuma ƙwararru sun ce mai ɗauke da cutar zai iya rayuwa mai nagarta tsawon shekaru har idan zai samu abubuwan da suka dace na kula da cutar, maganinsa da kuma kulawa. WHO ta bayyana cewa akalla mutum miliyan 39 ne suke rayuwa da cutar HIV a ƙarshen shekarar 2022, inda kaso 2 cikin 3 suna rayuwa ne a ƙasashen nahiyar Afirka. Bari mu fara da ƙasar Kenya, inda mutane miliyan 1.4 cikin al'ummar ƙasar suke rayuwa da cutar HIV. Ƙasar tana fama da alƙaluman masu kamuwa da cutar mai yawa, la'akari da cewa ita ce ta bakwai a nahiyar. Kenya ta samu gagarumar ci gaba a yunkurin rage masu yawan kamuwa da cutar HIV cikin shekaru 10 da suka gabata. An samu raguwar sabbin masu kamuwa da cutar da kaso 78. Sannan an samu raguwar mutane da AIDS yake sanadin mutuwarsu da kaso 57. Manufar Kenya ita ce kawar da cutar baki ɗayanta zuwa shekarar 2030. Ga rahoton Juma Majanga daga Nairobi.
A cikin unguwar Dandora da ke birnin Nairobi, mun ci karo da Lucy Wanjiku a wurin aiki. Wanjiku ta ce ta ji rayuwarta ta tarwatse shekaru 13 da suka gabata, sa'ad da aka auna ta aka gano ta kamu da cutar HIV a yayin da take uwa matashiya da ta fice daga makarantar sakandare. Abin takaici kuma ɗanta ya rasu bayan mako 2. Duk da wannan mummunan rashi, Wanjiku ta tattara dukkan matsalolin rayuwarta, kuma bayan shekaru ta yi amfani da su wajen kafa ƙungiyar sahihan muryoyin mata matasa. Wannan ƙungiya ta taimakon kai da kai tana samar da shawarwari da tallafi ga 'yan mata da mata matasa masu fama da cutar kanjamau a unguwar da ta girma. Tun bayan da aka gano mutum na farko da ya kamu da cutar kanjamau a Kenya shekaru 40 da suka shuɗe, ƙasar ta sami gagarumin ci gaba wajen inganta kula da masu cutar HIV. Dr. Linet Juma, wata ƙwararriya kan cutuka masu yaɗuwa a Nairobi, ta ce zuba jari a ɓangaren horar da ƙwararru a fannonin kiwon lafiya domin kula da masu cutar HIV da ƙara yawan cibiyoyin kiwon lafiya a sassa daban-daban na ƙasar da kuma ba da magunguna kyauta na daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen inganta sha'anin kula da cutar kanjamau a Kenya.
So this has really led to a big impact because we
Don haka wannan ya haifar da babban tasiri saboda mun sami damar ganin raguwar yaduwar cutar kanjamau. Misali, a shekara ta 1996 muna da kashi 10.3% na yawan masu cutar a cikin ƙasar. A yanzu muna magana ne kan kashi 4.9, don haka wannan babban tasiri ne. An sami raguwar mace-mace. Daga cikin mutane miliyan 1.400 da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV a Kenya, miliyan 1.100 ne suka yi rajistar shan maganin cutar kanjamau, inda kashi 73 cikin 100 suke samun nasarar daƙile cutar, a cewar bayanan ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Sabbin cutuka sun ragu da kashi 78 cikin 100, kuma adadin masu mutuwa sakamakon cutar ya ragu da kashi 57 cikin 100 a cikin shekaru 10 da suka gabata.
I tested when I was 2 months pregnant. I never got
An yi min gwajin kamuwa da cutar lokacin da nake da ciki wata 2. Ban sake yin gwajin ba. Amma a yanzu duk ziyarar da kuka je asibiti a matsayin mace mai juna biyu ko uwa, dole ne a gwada ta. Wannan yana kama da kaucewa manufar, amma yana taimakawa sosai.
Taken bikin ranar cutar kanjamau ta duniya na shekarar nan ta 2023 da ake yi a ranar 1 ga watan Disamban kowace shekara shine al'umma su yi jagoranci. Dr. Lina Juma ta ce al'ummomi na taka muhimmiyar rawa wajen kawar da cutar HIV a nahiyar Afirka.
There's a lot of
Akwai matakai da yawa da za a iya ɗauka idan kuka san matsayinku. Ku zama a faɗake, kuma ta haka ina ganin Afirka za ta iya kawar da yaɗuwar cutar kanjamau. Ƙasar Kenya na da burin kawar da cutar kanjamau nan da shekara ta 2030.